Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 21 da 25 da kuma mita 31 ko kuma a shafinmu na intanet bbchausa.com da manhajar TuneIn a BBC Hausa. Masu sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke fatan kun wayi gari lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku je sojojin Rasha na sake danna birnin Kiev na Ukraine yayin da suke mamaye shi ta yammaci. Amurka ta ƙara sanya wa manyan bankunan da kuma wasu kamfanonin Rasha takunkumi kan kutsen na Ukraine. Yayin da wasu 'yan Najeriya ke korafi kan bakar wuyar da 'yan ƙasar ke ciki ƙarƙashin jam'iyyar APC mai mulki, wani jigon jam'iyyar ya ce sun taka rawar gani.
In kana magana tattalin arziki, mun yi rawar gani. Duka titunan da aka kasa ƙarasa a wancan gwamnatin, Baba Buhari ya ƙarasa su, wanda bai ƙarasa ba sauran kaɗan, kuma ya ba da wasu da yawa.
Wata ƙarin matsalar da ake fama da ita a Najeriya ita ce ta tsadar man diesel.
Da kananzir da shi APO diesel kenan, gas, tuntuni dama gwamnati ta cire mahula, kowa ya san abin da yake faruwa a duniya. Ɗanyen man da ake yin wannan diesel ɗin da kananzir ya tashi a duniya.
To amma bari mu fara da labaran duniya kafin rahotannin. Gwamnatin Ukraine ta ce hare-haren Rasha sun ƙara janyo farar hula da ke son ficewa daga kudancin birnin Mariupol mai tashar ruwa sun gagara fita, alhalin suna cikin mawuyacin hali. Hukumomi sun ce kawo yanzu sama da mutum 1,500 aka kashe a Mariupol, waɗanda suke raye kuma suna fama da matsanancin sanyi, babu wutar lantarki, abinci da ruwan sha sun gagare su. A jawabin da ya saba yi wa 'yan ƙasar, shugaba Vladimir Zelensky da wato ya ce ya yi Allah wadai da matakin Rasha na hana barin farar hula ficewa da kuma hana kai kayan agajin da mutane ke tsananin buƙata. Sojin wato Rasha na ƙara danna wasu yankuna inda suke ƙara fuskantar babban birnin ƙasar Kiev. Karar hare-haren da ake kaiwa ta sama da makaman atilari sun karaɗe ɗaukacin birnin. A wasu wuraren kuma an ji ƙarar fashewar abubuwa. Shugaba Vladimir Zelensky ya zargi Rasha da ɗauko makaman yaƙin Siriya domin kashe 'yan Ukraine.
Це вітчизняна війна, війна з дуже впертим ворогом, який не звертає
Zelensky kenan yake cewa wannan yaƙi ne da abokin gaba maras imani da tausayi, abokin gabar da baya duba irin dubban 'yan ƙasarsa da ake kashewa, bai damu da sojojin da ake kashewa ba. Wannan shine sakamakon da ake son gani a ƙasar mu ta hanyar amfani da makaman Siriya. Amurka na ci gaba da sanya wa manyan jami'an bankunan Rasha takunkumi. Sakataren harkokin waje Antonio Blinken ya ce abin ya shafi mambobin bankin wato Novikombank da kuma ABR Management da mataimakin gwamnan St. Petersburg Vladimir Knyagin, kuma shugaban wato shugabannin ƙasashen G7 da Tarayyar Turai sun sanya tsauraran matakan kasuwanci ga Rashar.
The U.S. can impose higher tariffs on some Russian goods. By itself, this won't have a significant impact.
Wakilar BBC ta ce hakan na nufin Amurka za ta ƙara kuɗin haraji kan wasu daga cikin kayan da Rashar ke fitarwa, kuma abin ba zai ɗaɗata da ƙasa ba, kasancewar bata cika amfani da kayan Rashar ba. To amma kuma ƙasashen Turai sun ɗauki wannan mataki kan nau'in abinci, namun ruwa da kuma dutsen diamond da kuma barasa nau'in vodka. To masu sauraro, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Sama da 'yan Ukraine miliyan 2.5 ne suka yi gudun hijira domin tserewa yaƙin da ake yi a ƙasar su. Moldova ta ce duk yara ƙananan da ake gani a iyakokinta 'yan gudun hijira ne, sannan kuma a kowace rana 'yan Ukraine ɗin na ƙara kwarara ƙasar. Sama da 'yan gudun hijira 100,000 ne suka shiga Moldova, abin da ya ƙara kashi 4 cikin 100 na adadin 'yan ƙasar. Ministan harkokin wajen Moldova Nico Popescu ya shaida BBC cewa ƙasar ba ta da ƙarfin arzikin da za ta ɗauki ɗawainiyar 'yan gudun hijirar makwabciyar tata. Kuma tuni suka fara karaya sakamakon harin da Rasha ta kai birnin Odessa mai nisan kilomita 30 da iyakarsu, wanda ka iya sanya mazauna yankunan kwararowa cikin gari domin neman mafaka. Amurka ta sanya takunkumi ga kamfanoni uku na Rasha da wasu 'yan kasuwa biyu da take zargi da taimakon Koriya ta Arewa, wadda take sake inganta makaman nukiliyar ta. Wato wannan na zuwa ne kwana guda bayan Amurkar da Koriya ta Kudu sun sanar da cewa Arewa ta yi gwajin makami mai linzami wanda ya saba haramcin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta sanya mata. Baitul Malin Amurka ya ce tsirarin kamfanonin da 'yan kasuwar da ke taimakon Koriya ta Arewar da suka fito daga birnin Vladivostok na ƙasar Rasha suna da Maƙudan kuɗaɗe. Gwamnatin shugaba Biden kuma ta kira gwajin da na tsantsar takalar fada da rashin son zaman lafiya, yayin da Pyongyang ta ce gwajin wani ɓangare ne na inganta tauraron ɗan adam na leƙen asiri. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Tuma Dalla, yanzu kuma sai rahotanni inda za mu faro kan batun Ukraine. Yayin da aka shiga kwanaki 17 da mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine ɗin, ƙungiyar tsaro ta NATO ta ce za ta tura dakaru zuwa Norway ranar Litinin mai zuwa kenan, inda za a tura sojoji 3,000 da jiragen yaƙi 200 da jiragen ruwa 50 daga ƙasashe 27 waɗanda ake sa ran za su shiga atisayen mai da martani na shekarar 2022, kuma irin shi ne mafi girma da NATO za ta yi ƙaddamar a wannan shekarar. Ga rahoton da Haruna Shehu Tangaza ya haɗa mana.
Wannan atisayen da za a fara daga ranar 14 ga wannan watan na Maris zai ba ƙasashen Yamma damar wasa dabarunsu na yaƙi a cikin yanayin sanyi mai tsanani da aka san ƙasar Norway da shi. Za a yi atisayen ne a saman tsaunukan ƙanƙara da a ƙasa da ruwa da kuma a sararin samaniya. Za a kuma yi shi ne a wani wuri mai tazarar 'yan ɗaruruwan kilomitoci daga iyakar ƙasar Rasha. Ko da yake dai an tsara yin sa tun kafin Rasha ta kutsa kai cikin Ukraine, yanzu ya ƙara zama mai muhimmanci saboda yaƙin. Ministan harkokin tsaron ƙasar ta Norway Odd Roger Enoksen ya ce wannan atisayen yana da matuƙar muhimmanci ga tsaron Norway da ƙawayenta, domin ko ba komai za ta koyi yadda za ta ƙarfafa kariyarta da taimakon ƙawayenta. Ana dai sa ran kawo ƙarshensa a ranar 1 ga watan Afrilu.
Rahoton da Haruna Shehu Tangaza ya haɗa mana kenan. To yayin da ake fargaba kan rikicin na Rasha da Ukraine, hukumomin India sun sanar da harba makamin nukiliya bisa kuskure zuwa birnin Mian Channu da ke wato makwabciyarta Pakistan. Lamarin ya faru ne a ranar Laraba, inda India ta ɗora hakkin hakan ga matsalar na'ura a lokacin da ake gudanar da wani aiki. Hukumomin India dai sun nuna takaicin afkuwar lamarin tare da cewa babu ko mutum guda da ya rasa ran shi. Ga rahoton da Ibrahim Isa ya haɗa mana.
Ƙasar India ta bayyana cewa bisa kuskure ne ta harba makamin nukiliyar ta cikin ƙasar Pakistan sakamakon wata matsala irin ta na'ura a lokacin alkinta makaman nukiliya. Indiyar ta ce ta yi nadama matuƙa da abin da ya faru, ko da yake ta ce abin dai ya zo da sauƙi da yake ba a yi asarar rai ba. Ƙasar Pakistan a nata ɓangaren ta ce an cilla wani abu mai gudun tsiya da ya faɗi a kusa da birnin Mian Channu da ya keta sararin da jiragen sama ke shawagi kuma ya jefa jiragen cikin haɗari. India da Pakistan dai duka sun mallaki makaman nukiliya. Gwamnatin India ta ce ta ba da umarnin kafa wani babban kwamiti na musamman da zai gudanar da bincike a kan lamarin. Sai dai ƙasar Pakistan ɗin ta gargaɗi India da ta kwana da sanin abin da ka iya biyo bayan irin wannan harba makamin nukiliya da ta bayyana shi da sakaci, kana ta ce da India ta guji sake yin irin wannan kuskuren. Pakistan ɗin ta ƙara da cewa an harba makamin nukiliya cikin ƙasarta ne daga Sirsa na jihar Haryana. Tun a jiya Juma'a dai ma'aikatar harkokin wajen Pakistan ɗin ta kira jakadan Indiya da ke ƙasar domin ta koka game da abin da ya faru. A ƙarshe dai ƙasar Pakistan ɗin ta buƙaci Indiya da ta bata sakamakon binciken da ta ce za ta yi akan abin da ya faru.
Rahoton da Ibrahim Isa ya haɗa mana kenan. To bari mu nufi Najeriya wadda ke fama da matsalar man fetur da kuma wato diesel. Yayin da har yanzu ake ci gaba da fuskantar ƙarancin man fetur a faɗin Najeriya, wata matsalar da ta kunno kai a baya-bayan nan ita ce ta ƙarancin man diesel. A yanzu haka farashin man diesel ya tashi zuwa naira 700 akan kowace lita. Sai dai wasu masu ruwa da tsaki akan man fetur sun ce matsalar tana da nasaba da tashin da farashin man fetur ya yi a kasuwannin duniya. Ga rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana.
Alƙaluman baya-bayan nan sun nuna cewa farashin man diesel ya yi tashin gauron zabo da kashi 170 a cikin shekara guda, wato daga naira 240 akan kowace lita a daidai wannan lokaci a bara zuwa naira 700 a yanzu. Sai dai wasu masu ruwa da tsaki akan harkar man fetur sun danganta matsalar akan tashin da farashin man fetur ya yi a kasuwannin duniya sakamakon rikicin ƙasar Ukraine da kuma tallafin da gwamnatin Najeriya ta janye. Bashir Ahmad Dan Malam shine shugaban dillalan masu sai da man fetur shiyar Arewa.
Na farko dai da kananzir da shi AGO diesel kenan gas, a tuntuna dama gwamnati ta cire mahula, ba magana harkar subsidy a kan shi. To kuma kowa ya san abin da yake faruwa a duniya, shi crude oil yanzu ɗanyen man da ake yin wannan diesel ɗin da kananzir ya tashi a duniya. Saboda haka dama 'yan kasuwa ne suke shigowa da shi.
To kaga yanayin da ya tashin da kuma wannan ɗan rikicin da yake faruwa a duniya wanda kowa ya sani suna daga cikin dalilan da suka haifar da tsadarsa da ƙarancinsa.
To yanzu a nawa ne ake sayar da shi diesel ɗin?
To yanzu a Warri ana sayar da shi lita 600 ake sayar da ita. A Lagos za ka ga ana siyarwa 600, wani gun da 10, tunda 'yan kasuwa ne kowa a kwadanta yanda ya kawo kayansa aka yake siyarwa da shi.
Shi kuwa Malam Suleiman Adamu Ɗanzaki, wanda yana ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar ma'aikatan sufuri ta ƙasa, ya danganta matsalar akan rashin sa ido daga wurin mahukunta.
Yanzu man diesel ɗin ai ba shi da ainihin cikakken kuɗi ma. Kowa yankowa yake yi kawai ya faɗi abin da yake so ya sayar da yadda yake so. Wanda yake bai kamata ba, ko da an cire tallafin to wajibi ne kuma a ce kuma gwamnati ta ce kar ya wuce kaza. Shi ɗan adam in ba doka a kan shi, wani ma baya zama a gidan shi, wani zai kore shi. Saboda haka in kuma aka yi maganar riba ne, wani ma ba shi da wani abin da zai zo ne alaba shi kowa ya mutu ma ya karu. To wajibi ne gwamnati ta sa hannu.
To amma a baya ai farashin diesel ɗin 300 ne da ɗan kai, amma yanzu an ce har ya kai 700. To me ya kawo haka?
Wato abin da na gaya miki kenan, ai wajibi ne ita gwamnati ta ce kaza ne, eh in kaza ne to kar ya wuce kaza. Ai farashin ko da yake babu abin da ake cewa price control, amma akwai ainihin standard na abin da za a sayar.
Wannan matsalar ta ƙarancin man diesel na zuwa ne yayin da ake ci gaba da fuskantar ƙarancin man fetur da kuma man jirgin sama, wani abu da ya janyo tashin farashin kayan abinci da kuma tikitin jirgin sama. Raliya Zubairu, BBC Hausa, a Abuja, Nigeria.
To kafin mu ci gaba ga wannan sanarwar.
A wani ɓangare na bikin cikar mu shekaru 65 da kafuwa, a ranar Litinin ɗin nan 14 ga watan Maris, za mu kawo muku shiri na musamman na tsawon awa ɗaya a lokacin shirinmu na rana daga ƙarfe 3 zuwa 4 agogon Najeriya da Nijar, inda wasu tsaffin ma'aikatanmu za su gabatar da shirin. Sannan da yamma da ƙarfe 8:30 agogon na Najeriya da Nijar za ku ji waɗansu sabbin muryoyin suna gabatar da shirin. Sai ku kasance da mu a mitocin da kuka saba jin mu.
To madalla, da fatan za ku kasance da mu a wannan lokacin. Yanzu kuma ƙarfe 7 ne saura minti 17 a Najeriya da Nijar, wato 8 kenan saura minti 17 a birnin Kiev na ƙasar Ukraine. Wannan shiri yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. To a farkon shirin kun ji.